Nono ana ɗaga mu kafa, duk kai kake saurara mu. Ba irin wannan ba ɗaga kafa. Ga nan musu gidan Barau ba ya kwano muka yayi mai ana ruwa ba. Wai ba mu san mutunci ba. Masa da mu san mutunci ba. Ba mu haɗa hanya da shi ba.
Ba kuma
Lokacin da aka raba mutunci mu ba ma kula.
Kaga Allah.
Ya Kulle kulle kawai. Kun gama abin da za ku yi fasa ne da za ku yi.
Alhaji, ni fa na gaji da duka wannan bakin cikin. Kawai ka sake ni tafi gidanmu. Ba zan iya ba. Wannan wani irin wulakanci ne haka?
A titi.
Kwarai kuwa, ka sake ni, na gaji.
Yanzu me kike so?
Saki zaka mu.
Saki.
Kwarai.
Nawa kike so?
Duk yadda kaga dama, duk yadda kaga dama, amma ni yau gidanmu zan kwana.
To shikenan. Wuce ki tafi. Na sake ki adadin sakin da ake yi.
Fari. Ku zo mu tafi 'ya'yana. Ku je, ku je. Ku mu je ku daina wannan kukan, mu je mu je. Wannan mashin ɗin kuma a ban miki kansu da shi. Mu tafi baby, mu je mu je mu je.
Ba za ki cikin goge baki.
Ummi, lafiya na ga kina taimun waya haka, wani abin ya faru ne?
Wallahi ba lafiya ba. Dama gidan da muke ciki ne aka kore mu. Mai gidan ne ya ba mu notice, shine nake ta kiran ka a waya na ga baka ɗauka ba. Duk hankali na sai ya tashi, ɗauka nake ba lafiya ba. Sai Umma ta ce na ɗau waya na na kira ka na faɗa maka halin da muke ciki. In ka ga halin da mahaifinmu yake ciki ko, a kullum in na kalle sa, wallahi sai na zubar da hawaye. Kaga ma mun samu wani gida ne nan tsallaken wurin Zurot ɗin nan. Muka samu nan gefe, shine nace bari in kira ka cikin wayanda suke zuwa wurina babu wanda zan iya kira wanda nake alfahari da shi irin ka. Shine nace bari in kira ka a waya na faɗa maka halin da nake ciki.
Babu wata 'ya da ta cancanta na yi wa abu bayan ki. Babu wata 'ya ne mata abu wadda zuciyata take min daɗi kamar ne miki. Babu wani hali da zaki shiga a duniya da zuciyata bata sosu ba. Amma ki riƙe wannan. Ki ba wa masu gidan. Ki ce musu da Allah su yi haƙuri, gobe ko da zuwa 12 ne zan kawo musu ragowar, ko kuma ma zan kawo maman da kaina a basu. Babu wani hali da zaki shiga a duniya da ni ban shige shi ba saboda ina son ki. Babu wadda zuciyata ta aminta da ita kamar ki. Amma kar ki manta da abu ɗaya. Kin tana da alƙawarin?
Ɗarin na nan, ina nan.
Zuwa fatin nan gobe za mu ci.
Ban ji daɗi ba wallahi.
Allah ko? Karki da gaishe da mama ko? Thank you very much. Na gode.
Tattarewa ƴata.
Mummy.
Ni hakun dawo?
Wallahi. Kin san ko da ina da ina muka je yau? Mun yi yawo sosai a garin. Har da gidan zoo muka je. Mummy, dama haka kuraye suke cin nama?
Ashe dai kin ga abu yau.
Wallahi Mummy, ga tsaraban ki fa. Ina ki. Gashi ma Mummy da kuɗi.
Da kashin arziki kike. Sannu da zuwa. Masha Allah.
Malam, lafiya da Allah ka zo ka tsaya mana aka yan sa ido kawai. Ku ne daman irin yan sa idon nan na cikin to mata ce leko ka ganta ba wata tsiya bace. Shi yasa Allah ke mai da ku irin wannan yanayin.
Haladu, babana ne fa.
Tsakaninka da Allah, kai kana ganin ka kyauta kanka, ka keɓance da wadda ba muharramarka ba a cikin mota, ka rufe, ka sa matsayinka a kaina ya kasance ‘yarka ce ka gani haka ko ‘yar ɗan uwanka, tsakaninka da Allah za ka ji daɗi? Ku dinga kanku nasiha. Wannan abun za ka biya shi gobe kiyama, Allah zai tambaye ka. Amma ba laifinka ba ne, laifina ne. Annabi ya ce ku nema wa 'ya'yanku uwa ta gari. Mafi dacewa da ku ita ce mahaddacin Kur'ani.
Hakul yaƙin, hakul yaƙin, hakul yaƙin, hakul yaƙin, hakul yaƙin.
Hajiya, na zo wajenki ne akan wata magana.
Ai, to, ka ɗan dawo daga inuwa nan mana.
Ai duk faɗin gidan nan ban ga inuwa da zan shiga ciki in zauna ba. Domin inuwa ce ta maharbaki. Kuɗin da aka same su ta hanyar fasikanci, ta karuwanci, kuɗi ne wanda babu shakka Ubangiji ya haramta cin su. Dan me mummuni zai zauna inuwar da ba halal ba ne ya gabata? Ina son in shaida miki, wannan sanyin inuwar to ba sanyi ba ne wallahi. Raɗaɗi ne mai zafi, zafin gaske, tamkar kamar wutar jahannama. Domin duhu ne wanda in aka shige shi to labudda babu sai an shiga wutar jahannama. Dan me zaki zuwa kina tallan mutuncin ƴaƴana ga mazaje dan su kawo miki kuɗi, wanda ni na ga Ummi da idona a cikin mota?
Dakata, dakata malam. Tunaninka ne dai bai gaya maka gaskiya ba. Wannan mutumin da kaga Ummi da shi, soyayya suke yi, yana santa kuma aurenta ya ce zai yi.
Haka musulunci ya tsara neman aure? Ke nake tambaya. Ni sanda na aure ki haka muka yi terere a titi? To in zamani ya canja, to ku ne kuka canja, ba zamani ba. Ina so ki ji tsoron Allah. Ba a duniya za a A'a. Kar ki ji kunyata ko tsorona. Ki dai ji kunyar Ubangijin da ya halicce ki, ki kuma ki tsoron Allah. In ni bana nan gidan, to Allah yana nan kuma yana kusa tare da ke, don ya fi jijiyar wuyanki kusa da ke. Shi ya kamata ki ji tsoro. Kina zubar da mutuncinki da darajarki da Allah ya miki na ƴa mace a titi dan burin tara abin duniya wanda ba za ki tafi lahira da shi.
Kaga irin ina tarba ki da wannan abu ce amma
A'a. Kar ki ɗora ciye ciye laifi. Allah dai kawai su.
Yanka kaji, ki tara lemo, ki kira ƴan uwanki dangi binni da kawai har da gayan soɗi. Ki zo ki yi fati, kin sabi Ubangiji. Ɗaya daga cikin ƴaƴan da kike so ta halaka. Kin tura ta rami, kin dawo. Ta mutu waje nan garin zubar da ciki. Sannan ki ce wai za ki yi kuka, ƙarya ne wallahi. Ƙarya kike. Kai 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 canki wallahi. ‘Ya'yan da Allah ya bamu suka zama abin reno tsakanin ni da ke. Shi ne a yau kika baza su, kika zubar da tarbiyyarsu, kika take. Wasu shiga titi su samu miki kuɗi, su samu miki abin da za ki sa a bakinki na gishiri. Kan ce wannan rayuwar taki, yadda na zurfafa sona a kanki, na fifita ki, ina ririta ki tankar kamar koya cikin dutse. Na fifita ki tankar fiye da mahaifiyata. Ashe ina kyan bari kyan ɗan maciji ne. Allah ya wadaran wannan zuciya ta ki. Duk fara da kike yi na ganki, ashe riga ta kike. Soyayyar da kike nuna mu aljihuna kike, daɗin bakin da kike. Billahi na zina fashi abu bakin kura da ke wallahi. Na fi son mutuwa ta da sanki.
Haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin.
Malam, bismillah, ga sadaka. Malam, dan Allah muna da buƙatar addu'a ne. Saboda ka san yanayin rayuwar nan yanzu. Wallahi abubuwa nake nema ci gaba, amma gaba ɗaya babu abin da yake haddara. Duk harkar da na sa ta ci gaba sai ta lalace. Ko gurin aiki ne sai an kore ni. Wannan ba abin da nake zargi shine sai jifa da asiri irin na abokan adawa.
Ka ce kana neman addu'a. To yaro, da ka san ni kowaye da ba za ka ban wannan kuɗi. Amma da farko amma tambaya, baka wani abu na sabar Ubangiji ba?
Wallahi malam, ni ko taba ko caca ko neman mata ba abin da ya taɓa yi da ciki. Sai dai ka san ɗan adam ajizi ne. Amma da wayo na kan mutu.
Mahaifinka da mahaifiyarka duk suna raye?
Mahaifina dai Allah ya masa rasuwa tun ina ɗan mai tsitsi. Amma da yanzu mana tare da mahaifiyata.
To ka gama nan? Da ka san ni ba za ka ba wannan sadakar ba. Don na fi ƙarfin abin da ka san ake kira da dukiya. Amma sanadiyar Wani irin zafi nake ji haka a gidan nan?
Disil ne wai ya ƙare. Shi ne ya ce zai kashe injin ɗin ya kunna.
Wani irin shashashan mai aiki ne. Na fa nuna mai yadda zai aiki nan. Na ce ne wannan injin ya kasance na stand by, in wannan ya aiki ya gaji wannan ya ɗauka. Amma inci huɗu?
Kaga gashi na ɗan halak ya kunna. Ai Alhaji, yaran nan dole sai muna haƙuri da su fa.
Ta ban ga namu da kuma kilishi.
Ai naman ya zo ƙarshe, shine sai na ɗauki sauran na kai wa mamana.
Dama tana cin.
Ai ta fi mu san dambun nama.
To, me kilishi ne na ce mun tafi. Aka yi ma Hausa Ibrahim Isa aka yi ta.
A kai wa mamana? Masha Allah. Godiya muke, wallahi za ta ji daɗi. To ga jus ɗin.
Haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin.
Amin alaikum salam. A a a a a a lale maraba. Sannu da zuwa.
Yawa Hajiya.
Ha in je in ɗauko tabarma. To.
Dama kaya ne na kawo miki, na ga duk wayanda na baki sun koɗe.
Kai, na ko gode, Allah saka da alheri. Ya wajen manyan suke, duk lafiyar su kalau?
Kowa lafiyarsa ƙalau.
To na gode.
Akwai wanda zaki tura ya ɗauko miki? Don suna mota.
A'a, gani? Ai sai in je. Sai mu je in ɗauka.
Haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin, haƙul yaƙin.
Babu aike, babu waya.
Hakika wannan saƙon ya fi ƙarfin aiki. Shi yasa na zo.
San da zuwa. Kuma shiga ciki.
Nan nake so ne magana. Ya gida, ya yara, ya mutan gida? Suna nan lafiya.
Ya kuwa da kuwa?
Suna nan lafiya. Amma na so a ce ka tambayi lafiyar ma'aikata. Ka san su 'ya'ya akan iya samun su. Mata akan iya canja ta. Ma'aifiya ko ba a canja ta. Nan gani nan bari, dole a zauna da ita.
Gaskiya ne. Amma Alhaji Hamisu, abin da nake so ka sani. Mata da 'ya'ya duk ba abin ki ba ne. Kuma duk abin alfahari kuma abin so.
Haka ne, hakika. Sai dai abin da nake so ka sani. Dukiya da 'ya'ya fitina. Alhaji Sagir, kana ƙoƙarin gaya min gaskiya ko mai ɗacinta.
Amma me ya kawo maka?
Haka ne Alhaji Sagir, kana ƙoƙarin faɗa min gaskiya ko mai ɗacinta. Shi yasa ni ma nake so mu amfani da wannan dama ni ma don faɗa maka gaskiya. Allah ya Sagir, jiya na je wajen hajiyarka. Abin da na gani ya hana ni bacci. Ba wanda zai ga rufin asirin da kake da shi ya je ya ga inda hajiya take kwana. A ce ita ta haife ka, ta kula da kai, ta yare naka ka kawo munzulin da kake a yanzu. Duk irin gidan da kake, a ce makwancin ma'aifiyarka ya zama can ban ƙadangaru da rana, da daddare ya zama makwancin ɓeraye.
Ba za ka taɓa fahimta ba ne. Kowane mutum da gani a duniya, inda Allah ya halicce shi, kowa da matsayin shi.
Kwantar numfashinka ba. Ta yaya zan yi tsaya ina kallo?
Bayan na je na ga abin da matarka take ci, na je na ga irin abincin da ma'aifiyarka take ci wanda ko karen gidanka ba zai ci ba.
Oh! Duk abin da nake wa Hajiya ba ta gani. Shine yanzu take yama da ni a duniya.
Wallahi.
Shine ta zo ta same ka ta gaya.
Wallahi ba haka ba ne. Kar ka zagi Hajiya dan ba ta san wannan magana ba. Ni na gani da ido na. Amma in maganar da na faɗa ya bata maka rai, Allah ya ci zuciyarka.
Wai ni Hajiya. Wai ni Hajiya. Ni.
Ibn Ashir Islamic Propagation Center present Jirgin Nuhu alaihi salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Ma'ida, Sura ta 5, aya ta 116, Allah maɗaukakin sarki ya tambayi Annabi Isa alaihi salam.
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Don haka Annabi Isa alaihi salam shi kuma sai ya ba wa Allah subhanahu wa ta'ala amsa cewa:
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق، إن كنت قلته فقد علمته، تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
Wannan shi yasa idan ka karanta littafin Bible, babu wani guri ɗaya tun daga bangon farko har izuwa ƙarshen littafin, babu wata aya ko wata sura da Annabi Isa da bakinsa ya ce ni Allah ne ku bauta mu. Amma akwai gurare da dama da ya nuna cewar Allah ɗaya ne, kuma ya kira kansa bawan Allah, ya kuma yi umarni da a bauta wa Allah shi shi kaɗai. An rubuta a cikin Book of Kiyaye ya zama izina a gare ku. Haka kuma rubutaccen al'amari ne a cikin Book of John chapter 5 verse 30. Annabi Isa da kansa yake cewa, "I can of my own self do nothing. As I am here I judge, and my judgment is judged, because I seek not my own will, but the will of the Father which has sent me." Annabi Isa ba tare da ɓata lokaci ba yana cewa ni a kankin kaina ba zan iya aiwatar da komai ba. Duk abin da nake yi ina yi ne da ikon Ubangiji wanda shi ne ya turo ni gare ku. Book of John chapter 17 verse 3. And this is life eternal, Wannan ita ce rayuwa mai ɗorewa, that is the might know, wacce ya kamata ku santa. Only one true God. Ma'ana, riƙar Allah guda ɗaya tak, and Jesus Christ whom you have sent. Annabi Isa kuwa shine wanda Allah ɗayan ya aiko. Book of John chapter 14 verse number 28. Matthew chapter 12 verse number 28. Luke chapter 11 verse number 20. Book of John chapter 10 verse number 29. Dukkanin waɗannan ayoyi an same su ne daga Annabi Isa, kuma dukkaninsu suna rubuce a cikin littafin Kiristoci. Ba kuma komai ne a cikinsu ba, sai kaɗaita Allah da kuma cewa kai tsaye daga bakin Annabi Isa shi manzo ne na Allah kuma bawan Allah. Idan ka karanta Book of Matthew chapter 7 verse number 21, "Not everyone that said to me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven." Ba dukkan mai kira na Ubangiji, Ubangiji zai sami shiga cikin mulkin sama ba. But he that does the will of my Father which is in heaven. Sai wanda yake aika nufin faɗinsa zuwa ga Ubangiji na wanda shi ke da mulkin sama. In har Annabi Isa alaihi salam ya faɗi wannan maganar ta cikin Book of Matthew chapter 7 verse number 21 to 22, akwai haɗari wani daga cikin mutane ya dinga kiransa Allah. Wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Jirgin Nuhu shiri ne da ya ɗaura ɗamarar sanar da ku guraben da suka yi magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Kiristoci.
Haka kuma shirin bai tsaya daga nan ba, ya ɗaura ɗamarar sanar da ku abin da Alƙur'ani mai girma yake sanar da ku game da Annabi Isa alaihi salam da mahaifiyarsa.
An samar da shirin Jirgin Nuhu a DVD plate don kallon ku. Za ku same shi a audio CD a duk inda ake hada-hada samar da kasassuna.
Alhaji, wai me ya faru ne haka? Tun jiya kake ta fushin nan. An waye gari ka tashi da shi. Kai haƙuri mana.
Na makullin motarka.
Haƙƙul yaƙin, haƙƙul yaƙin.
Sannu, ya jiki? Ai na je can gidan aka ce ba kenan kina nan. Yanzu Hajiya, wannan abin da ake gaskiya daidai ne? Ni a dinga zuba min da mutunci, kina ga abokanai na kina cewa bana miki komai, bana wannan, bana wannan. In wani abu ne na yi laifi ne a turo ni a kira ni ma ni a mun faɗa, ba sai an kai karata ba.
Subhanallah. Wannan shaiɗanin ne yake faɗa ma wannan magana. Ni da nake yabanka, kana iya ƙoƙarinka na ganin cewa kullum abinci bai yanke a gidanmu ba. Kwana biyu ban ganka ba, ina so in gaya ma kayan gero na ya ƙare. Har yarinyar nan ta zo ta ɗauko ni. Sannan a zo a ce wannan magana.
Kenan kawai. Ni gaskiya kawai a daina zuwa ana haɗa ni da matata. Yanzu Hajiya ki rasa don za ki yi kishi sai da wannan yarinya. Ai ba daidai ba ne a ce da wannan yarinya za ki yi kishi.
Kai? Kai ɗin me? Barantana wata matarka. Ai baka isa ba. Har za ka zo kana gaya wa Hajiya haka.
Ba zan gaya mata gaskiya ba.
To bari in gaya maka. Hawainiyarka tun da wuri ta kiyaye mata. Tun da wuri. Rashin kunyarka ta yi yawa. Hajiya duk da ta haife mu, a gida ta haife mu. Amma kai sai da aka kai ka asibiti,
Aka feɗe baiwar Allah nan. Amma har yanzu bai kamata, bai cancanta a ce kana jin tausayinta ba. Eh, saboda Allah da Annabi, tun da ka girma ta mai da hankalinta a kanka, karatunka kiri-kiri muna ji muna gani ta sai da gidan gadonmu. Ta ci gaba da biya maka buƙata game da makarantarka. Yanzu saboda baka da kunya har zaka buɗe baki ka ce wani an je an tare ka an gaya maka Hajiya tana waɗansu maganganu. In ma ta yi, ai ta isa. To duk wanda ya je ya gaya maka bai karya ba, idon shi ne ya gane masa. Saboda inda ka baro ta sai zuwa ne na same ta a cikin halin haƙula ibai wa Allah nan na ɗauko ta. Yanzu kuma har kana da bakin wai da zaka zo kai wata magana.
Ku baya zuciya kuma ku yi ilimin ba.
Sannan Hajiya.
Ita ce ta ɗauke ka wata tara a cikinta. Ga rashin lafiya haka bai sa ta fusata. Har ka zo duniya.
Alhaji, ni fa na kasa gane maka. Tun jiya kake ta ɗaura fuskanka, kuma ka kika fito ka gaya min takamaiman abin da ne maka kake fushi.
Da wanda kika yi. Yanzu a ce a duniya wai uwa ta rasa wanda za ta yi kishi sai da mutum. Dan Allah, dan Allah.
Ban gane ba.
Da hajiya jiya ba irin cin mutuncin da hajiya ba ta yi. Duk inda ta shiga batun take fita. Har gori ta yi min hajiya. Kai har abokanai na take gaya wa wai na fi fifita matata a kanta.
Hajiyan taka take faɗan haka? A'a, to bata kyauta min ba. Yanzu duk abin da nake ma Hajiya ta rasa yadda za ta saka min sai da wannan kalaman? Jiyan nan fa, jiya jiyan nan na ebi kaya. Na ebi kaya da yawa daga wardrobe na kai mata gida. Alhaji, kai ma ka san ina da ƴan uwa, amma ba na kai musu komai gida sai dai ita. Sai kuma ta kira ka tana gaya maka irin wannan kalaman? Babu komai. Ba laifin ta ba ne.
Haƙuri na kike da ta. Kin ji ko?
Ba komai, Alhaji.
Haƙuri ta zan baki. Kin san dole zan ba su ki. Gaskiya. Bai kamata ki biya mata ba. Kar ki biya mata.
Yawwa, babu yadda za ku yi da duk wani ɗan hasada bai isa ba wallahi. Har ku ji ana zuga shi wai shi ya sake ni.
Haba Indo, ya za ki shigo gida ba sallama kamar ba 'yar musulma ba?
Rufe min bakinki, munafuka algunguma kawai. Ni ke ɗin.
Kai, tun ɗazu na kiran ka waya, sai ka dama za ka zo? Nawa ne kuɗin maganin hajiya?
6,000 ne dai na ciwon suga, amma ragowar kuma 4,500.
10,500 kenan.
Alhaji, ƙanina fa ya dawo ɗan autanmu, ya ce yana buƙatar school fees.
Nawa ne kuɗin?
6,000.
Ga ya ka zo, ka zo. Nawa ka ce magungunan?
Na ciwon suga 6,000 ne.
Da
Ragowar kuma 1,500.
A siyo na 4,000 da yamma ko gobe da safe sai ka zo zan baka cikin kuɗi. Sai a siyo na 6,500 a kai mata.
Na gode, Alhaji.
Haƙul yaƙin, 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 haƙul yaƙin,
Ba Alhaji Sagir. Yaya da hankalinka da imaninka za ka sabbaba wa kanka koguwa daga azabar Allah? Ka sanya mahaifiyarka a cikin matsanancin hali wajen saba mata. Ka gaggauta neman gafararta tun tana da sauran numfashi. Kafin ayoyi da ke sababuwa da tsoratarwa su hau kanka. Duk da na san duk abin da nake faɗa maka ba ka ɗauka, amma ka tuna faɗin Allah ne a cikin Suratul Isra'i aya ta 6. Ubangiji ya wajabta wa halitta kaɗaita bauta a gare shi, sannan ya umarci duk wani ɗan adam ya kyauta wa iyayensa. Kaga kuwa idan na barka mahaifiyarka ta mutu a cikin wannan halin, amintakan da kai ba ta yi amfani ba. Kuma bari ci gaba da faɗa maka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ka ce musu uff, kar ka kyare su. In za ka yi magana da su, ka musu magana mai kyau a cikin tattausan murya. Ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Annabi tsira da amincin Allah ya ce ina ɗaya daga cikin laifi mai girma shirka da Allah da kuma saɓa wa iyaye. Alhaji Sagir, kar ka manta, ɗaya daga cikin bayan da suka fi kowane kima a wajen Allah, an rawaito akwai wanda ya halarci yaƙin Badar a cikinsu. Yayin mutuwarsa an ba shi kalmar shahada ya kasa karɓa, har sai da Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya taka da kansa har ya shiga cikin wannan gidan sahabi. Da ya yi cikakken bincike sai aka samu yana fifita matarsa fiye da mahaifinsa. Sannan sai da aka nemi mahaifiyarsa ta yafe masa, sannan ya iya furta kalmar shahada. To ina ga mu ko ga ni bayan ka mutum. Abin da nake so ka sani kuma abin da ya kawo ni gidan cikin mahaifiyarka ya yi. Idan kana son arziki cikin duniya da lahira, ruwanka ne ka je ka nemi gafarar tun kafin Allah ya karɓi numfashinta.
Sanajiya. Sannu. Ruwa. Ruwa. Bari in ɗauko. Ga ruwan. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hajiya. Hajiya, ga ruwan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Ce ta ɗauke ka wata tara a cikinta. Ga rashin lafiya haka bai sa ta fusata. Har ka zo duniya jariri ka takura ta. Ga yawan kuka a gare ka ka takura ta. Kai fitsari kai yi kashi a jiki.
Tun daga ranar rayuwa ta dinga tangal-tangal da ni. Daga nan dukiya ta ƙare kaf. Aminena, abokanena, masu arziki, Allah ya hana su da su taimaka. Saboda raɗaɗin mutuwar da mahaifiyata ta yi tana fushi da yaro. In har ka san baka kyautata mahaifiyarka, to ba za ka taɓa samun yadda kake so. In kuwa ka samu, to ka kaddara ko a lahira ba ka da rabo.
Gaskiya ne, na saba mahaifiyata.
To bari ka ji in gaya maka, auren wannan yarinyar da Abdulhadi kamar an yi shi an gama. Idan ka ƙara cewa kana so ka auri wannan yarinyar, zan la'ance ka.
Dan Allah dan Annabi ka da
Wallahi tallahi sai na bar garin nan. Akan ɗan abin da ke ɗauko yana ba goggo dan suna da hali, akan shi za a hana na auren ki. Koran kuɗi dubu sai na bar garin nan. Wannan shine abin da ya shiga tsakanina da mahaifiyata.
Idan kana son ka gama duniya lafiya, maza sheƙa ka nemi gafarta. In ko kana so ka taɓaɗe, ka lalace, ka sheƙance, ka bi duniya, to kar ka ci. Kar ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka ba. Tun da ƙwarinka, je ka nemi ta gafara.
Ce ta ɗauke ka wata tara a cikinta. Ga rashin lafiya haka bai sa ta fusata. Har ka ka takura ta. Ga yawan kuka a gare ka ka takura ta. Kai fitsari, kai yi kashi a jikinta.
Umma, ina mai kai gwiwoyi na ƙasa akan neman afuwar ki. Yafe min dukkan laifin da na miki. Na nemi gafara gurin mahalicci na. Saura gare ki. Ina mai haɗa ki da Allah da Annabi. Ki gafarce ni kuma ki yafe min laifin. Umma, rayuwata ba za ta yi kyau ba muddin ina cikin fushinki duniya da lahira. Kuma ki gafarta min haƙƙinki da na ɗauka. Ko Allah ya karɓe ni.
Na yafe maka. Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu. Na gode ma da ka zo ka duba ni. Na ji daɗi.
Umma, ya jikin naki? Kin ci abinci?
Jiki da sauƙi. Na ci abinci, alhamdulillah.
Bari in je in samu miki ko ruwa ne.
Ka daina yin kukan nan. Je ka samo min ruwa. Na ji daɗi yanzu. In yafe masa. Ai dole ne in yafe masa. Ba na so ya lalace.
Haka kuma a cikin Sabon Alkawari, Book of John chapter 16 verse number 12 to 14. I have yet many things to say unto you. Har yanzu ina da abubuwa da yawa da nake so zan gaya muku. But ye cannot bear them now. Amma yanzu ba za ku iya ɗaukar su ba. Howbeit, when he the Spirit of truth is come, ko da yake lokacin da shi Ruhin gaskiya ya zo, he will guide you into all truth. Zai shiryar da ku cikin dukkanin gaskiya. For he shall not speak of himself, domin shi ba maganar kansa yake ba. Whatsoever he shall hear, that shall he speak unto you. Sai dai duk abin da ya ji daga Allah shi ne abin da zai faɗa. And he will show you things to come. Kuma zai nuna muku abubuwan da za su zo. And for he will show you the judgment come. Kuma shi ne wanda zai nuna muku hukunce-hukuncen da za a yi a ranar alkiyama. For he shall glorify me. Kuma zai gode mu, ma'ana zai yabe ni cikin abubuwan da zai zo da su. For he shall receive of mine. Kuma shi ne zai karɓi nawa, ma'ana zai karɓi zuciyata, zai karɓi labaraina. And he show it unto you. Kuma zai nuna muku su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne wannan.
Ya bayyana labari a game da Annabi Isa na gaskiya, wanda dukkan mu musulman duniya ba mu san Annabi Isa ba sai ta dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin Alƙur'ani, Sura ta 19 sunanta Sura Maryam, ma'ana chapter Mary. A cikin Christian Bible ba su da sura mai suna Mary kamar yadda mu musulmai muke da ita. Imagine, a cikin Alƙur'ani ba mu da chapter mai sunan Nana Amina, sunan mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dubi, Allah ya ɗauko mace daga Bani Isra'ila, ya ce ya zaɓe ta a cikin Alƙur'ani, ita ce Mother Mary. Joined me, Imran Ashir Sharif, in my journey. Jirgin Nuhu Volume 3, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the mercy to humanity.
Haƙuri yake.